بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين، ورحمة الله وبركاته. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman na ranakun Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda ya albarkaci farkon shirin har zuwa yau ɗinmu. Insha Allah yau ma malam na tare da mu, kuma za mu ɗora daga gun da muka tsaya insha Allah. Bari mu je zuwa ga gafarta malam, mu malam barka da zuwa insha Allah. Allah shi gafarta malam, barka da zuwa.
Barka malam.
To masha Allah.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Hayyakum Allah. To gafarta malam, mun alkawarta masu kallo cewa za mu ci gaba da wannan shiri namu a yau. To zan so a ce mun taɓo waɗansu abubuwan da ya kamata a ce mun yi tsokaci a kansu, kamar shubhar da take yawo na batun cewa intashar al-islamu bisayf, wannan cewa an shi musulunci ya yaɗu ne ta hanyar takobi. Wato ana so a nuna cewa kamar ba hanya ce ta hankali da mantiki da ilimi ne musulunci ya yaɗu ba. A'a, kamar da tilasci ne. Yau ba wai da akhlaq ba ne da sauransu. Alhali ko a bayan farkon shirin mun faɗi cewa waɗansu abubuwa da yawa wanda suka fahimci musuluncin nan ta hanyar akhlaq ɗin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To gafarta malam, me za ku ce dangane da wannan shubha ɗin? Insha Allah mu albarkatu da wannan fanni ɗin insha Allah.
Insha Allah.
Allah saka alheri. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. نعم مالا أحمد، كمان يندا kuka gabatar.
Na'am.
Wannan tattauna da muke game da abin da ya shahi wannan munasaba na maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallam, Kuma muna taɓo janibobi daban-daban wanda suka kunshe al'amuran wannan addini wanda manzon rahama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya zo mana da shi.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar da kuka ishara, abin da za mu so ya zamanto mun tattauna akan shi game da sha'anin yaɗuwan shi addinin musulunci da kuma kaifiyan da ya yaɗu.
Haka.
Mun san cewa wannan shubha ɗin da kuka ishara kanta Shubha ce wadda ta kasance daɗaɗɗa.
Haka. Haka.
Kuma a koda yaushe makiya na addinin musulunci suna ƙoƙarin ƙirƙira ma addini wani abu wanda bai shahi addinin ba kuma bai da alaƙa da shi.
Haka, don su munana shi.
Don su munana shi. Su ce wannan shine addini, su ce to jama'a su duba, wannan shine addini, wannan ga mai hankali ya shiga cikin irin wannan abin, zai zamanto mutane sun jaye. To ɗaya daga cikin wannan shubuhat ɗin suna cewa musulunci ya yaɗu ne da takobi, da kaifin takobi. Wato kenan ba ya yaɗu ba ne ta hanyar dalili da hujja da kuma ilimi da hankali da hikima da kyaukyawan mu'amala. Don ba ta wannan hanyar ba ne ya yaɗu, asasan bai da waɗannan abubuwa.
Na'am.
Kawai ko ma kai imani ne ko kuma takobi. Kaga yanzu duk wanda ya ji wannan zai ce lallai to wannan abin kenan ba wani abu ne wanda ya daidai da fitra ta mutum.
Haka.
Wani abu ne wanda aka danƙara mai, kuma yana yi ne saboda ya zamanto ya kare kansa daga a kashe shi, saboda ya kiyaye rayuwan shi, ya ci gaba da rayuwa.
Haka.
To kaga kenan sai mu ce to wannan shine su ta'arifin da suka yi ma addini ko kuma abin da suke wajaha ma shi addini.
Haka.
Amma shi kanshi addini ba haka ya ta'arifin kanshi ba.
Allahu akbar.
Sannan wannan bahasin zai ɗaukan ɓangarori guda biyu, zai kasancewa wani ɓangaren shi za a yi bahasin shi janibin tarihi na addinin musulunci.
Haka. Wato addini bai zo da tilastawa ba.
Nan bai zo da tilastawa ba. Wani ɓangare kuma za ga za a yi bahasin shi janibin abin da ya shafi aƙida.
Tunda misali ana bahasin shi janibin abin da ya shahi aƙida, za mu iya ganin kenan shi dama aƙida wani abu ne wanda na gamsuwa.
Haka. Na gamsuwa. Mm.
Bayan da za a yi zamanto mutum ya aƙidantu da wata aƙida da ƙarhi ko da tilastarwa, bai yiwa.
Mm. Mm. Ina dole dole ka cusa musu cewa Allah ɗaya ne.
Shi ne bai yiwa. Dole yana buƙatan sai ya gane, ya gane, ya fahimta, ya zamanto ya natsu da shi, sai ya zamanto ya iya itiƙadin shi.
Mm. Shi ya nutsu, ya gane, ya fahimta. Mm. Mm.
Shi kenan ya zama aƙida.
Na'am. Ahsantum.
Amma da ƙarhi bai yiwa ka danƙara ma mutum wani tunani ko wani aƙida.
Mm. Haka.
Kenan misali su in za a bahasin aƙida, ko da ma a jarrada shi ne daga bahasi na ɓangaren aƙidan addini.
Haka.
Ce dukkan addinai, dukkan aƙidu misali suna da wannan itikadin kan cewa bayan da za a danƙara aƙida.
Mm. Mm. Mm.
To ko an danƙara ta, to an dai danƙara ta amma bata zama aƙida ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kana iya ka sa mutum ya wasu harakat, ya zamanto ya wasu abu a zahiri, amma batinan bai yarda da shi ba.
Mm. A zahiri. Mm. Haka.
Kawai ka yi ƙarin shi ne kawai ka aza shi a kan shi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To kaga kenan wannan ɓangaren su kankan suna da ittifaki wannan janibin.
Mm.
Kenan bayan da za a yi zamanto sun wajjaha shi ma addini.
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Shi ya sa ma a ƙoƙarinsu na raba mutane da waɗansu aƙidunsu da suka yi itikadi da su, sai ga cewa misali har ta kai ga zuwa su kashe mutum, amma sai su ga cewa har zuwa ga mustawar su kai zuwa ga kisa ɗin ba su iya sa sun cire aƙidar daga zukatan mutane.
Eh man. Na'am. Ƙwarai. Daga zuciyar mutanen ba sosai.
Mm. Mm.
To kaga kenan su wannan zai zamanto kenan babban nan wajjaha shubha ko kuma gaba ga naqd akan addinin musulunci wanda yake misali ba a mahallin shi ba.
Mm. Mm.
Saboda hankali bai karɓi wannan. Bayan da za a yi zamanto kenan shi haƙiƙa yana na matsayin shi na haƙiƙa, kuma ba a yi zamanto an iyakance shi ko kuma an taushe shi, ko hakan ɗin zai faru zai zamanto muwaƙƙat ne, saboda ƙudura ba ta dawwama a ko da yaushe ba.
Mm. Mm. Haka.
Za ka iya samun wani marhala ka ɓoye haƙiƙa, ka danna haƙiƙa, amma a ƙarshe zai bayyana ta kowane hali.
Mm. Mm. Haka.
Saboda haka su abin da suke cewa musulunci tsawon lokacin shi tun bayyanan shi har zuwa yau da ƙarhi ne ya danƙara mutane musulunci ko su yi imani ko a kashe su.
Mm. Mm. Subhanallah.
Ba haka ba ne.
Mm. To ina miza?
Ka gani? Kenan ba wani miza kenan, wani abu ne wanda tamaman ya hita daga ikhtiyarin mutane.
Mm.
Kenan wani abu ne wanda yake kawai bayan da za su yi an danƙara masu shi.
Mm.
Hakanan za ka zo ɓangaren abin da ya shahi bahasin tarihi, shi ma zai zamanto kenan wannan shubhan nasu bai samun shiga.
Mm. Mm.
Saboda me? Saboda in ka dubi tarihin addinin musulunci ya fara da shi.
Mm. Haka.
Kaga kenan da yawa daga cikin shubuhat wanda suke wajjaha ma tarihi, idan mutum ya koma ga masadir na tarihi wanda suke ingantattu, ya yi muraja'an su, zai ga akasin haka.
Mm. Mm. Haka. Na'am.
Saboda wani lokaci suna iya su rubuta mana tarihi wanda yake cike da irin wannan kurafat wanda yake munana suran addinin musulunci, wanda kuma ba lallai ba ne ya zamanto kenan shine tarihin addinin musulunci ko mai zamanto mauridin karɓuwan su musulmi.
Mm. Haka. Mm. Haka. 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 Na'am.
Kenan idan muka koma ma tarihin addinin musulunci za mu ga lallai hakikatan abin da suke faɗi ba haka ba ne.
Na'am.
Yanda shi musulunci ya taso da shi tun asalin shi.
Mm.
Kamar misali mutum za mu iya ganin kamar yanda wanda suka shiga cikin wannan addini galiban watan za su kasance kenan raunana ne.
Haka.
Raunana ne wanda ba su da wani ƙarhi, ba su da wani ƙudura su karɓa wannan addini ɗin.
Mm.
Ka ga da a ce misali da ƙarhi ne aka danƙara wannan addini, to da zai kasance kenan farkon wanda ya kamata ya zamanto an danƙara ma wannan addinin, mutanen da za su kasance suna da tasiri a cikin rayuwa, kuma shugabanni ko kuma shugabannin ƙabilu da asha'ir, kuma misali wanda suke da ƙarfin tattalin arziki,
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm. Haka.
ko wanda suke da misali nasabobi masu ƙudura, masu nufuzi, su ya kamata ya zamanto an danƙara ma in har abun danƙarawa ne ta yanda kenan abin zai yaɗu da sauri.
Mm. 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 Haka.
Amma sai zamanto ba haka ba.
Mm.
Kuma za mu iya ganin kamar irin shekarun da Manzo Sallallahu Alaihi wa Sallam wanda marhala ne na da'awa na musulunci.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Dun shekarun da ya yi a Makka, shekara 13 kamin hijira.
Haka.
To za ga cewa waɗannan shekarun duka musulmi ba su kama takobi ba a hannunsu.
Mm.
Kuma ba a riga an umarce su da yin jihadi ba.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa.
To ta yaya wannan addini ya yaɗu?
Ahsantum. Ahsantum.
Kuma abin nan musamman ma za mu iya ganin su ne aka Takura ma.
Ƙwarai kuwa, su ne mazlumai.
An shahadantar da yawa daga cikinsu, kuma shahadantarwa mafi munin yanayi, saboda kawai sun ce Ubangijinsu Allah.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. An sa musu takunkumai.
Amma an samu takunkumi wanda za mu iya ganin kenan shi ma wannan ɓangaren a iktisadiyyan ma ba a ƙyale su ba. An hana saye gare su, an hana a saida musu, an hana a yi aure da gare su. Don akan ya zamanto kenan an hana su wannan addini. To yaushe kuma zai zamanto an dawo a ce wannan addinin wai ta hanyar takobin ya yaɗu, wanda irin addinin da ya kasance tarihin shi haka ne.
Takobi. Ahsantum.
Ya za a ce da takobi ya ci gaba?
Kuma gafarta malam, lallai wannan fikirar ta yi tasiri sosai cikin waɗansu da ake iya gani a cikin al'ummar musulmi. Ga cewa sun ɗauka cewa addinin shi kawai kushuna ne, kawai zafin rai ne, da irin kawai do or die ne, irin dai kawai wato fahimtarsa kawai ita ce daidai.
Na'am. Shi ne daidai.
Duk wanda bai fahimci abin da ke ba shi kafiri ne ko mushriki ne ko jininsa ya halasta ko irin waɗannan lafazozin da ake ji na kafirtarwa ko shirkantarwa ko gashi.
Na'am. Na'am.
To duk irin wannan ai ina ga sun ɗauko addininsu ne daga irin waccar fahimtar ta cewa ai kawai shi musulunci kawai ba rahama ba ne, kawai filla kai ne.
Shi ne. Na'am. Lalle kuma gaskiya irin wannan mutanen za ka iya ganin hakikatan an shirya su ne dama saboda wannan muhimma ɗin.
Na'am.
Dama shiri ne.
Wato wancan nazariyan an faɗa, to su kuma sai a gansu tatbiqiyan.
Na'am. Yawwa, tatbiqiyan. Kaga kenan su dama tunaninsu shine ya za a yi misali su iya su ƙirƙira wata zahira a cikin addinin musulunci wadda za ta zamanto darba ga shi addinin kan kanshi.
Haka.
Ta yanda wani misali ba zai ce wannan abin daga wajen addinin ba ne, daga cikin addinin ne. Kamar yanzu maganar da muka ishara kan shi cikin wani zama kan cewa misali suna son su ce misali duk duniya duk inda ka ga mashakil da matsaloli ƙasashen musulmi ne.
Haka. Haka.
Wannan har ya fara tasiri a cikin ƙwaƙwalen musulmi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Sosai ma, sosai ma.
Amma me yasa wannan ya fara tasiri a cikin ƙwaƙwalen musulmi? Saboda suna ganin ya yi daidai da waƙi.
Mm. A can ake gani, a can ake ganin rigingimu.
Kan ba ka iya inkarin shi. Na'am, ba ka iya inkarin shi. Ko da misali ana cewa misali ƙasar nizamin musulunci ne ke gudana, to za ka iya ganin irin wannan zahira ɗin.
Haka.
Kenan suna buƙatar an san wannan tambaya. To shi yasa ko da yaushe in har suna son ya zamanto sun cutar da addinin musulunci, za su yi ƙoƙarin su ƙirƙira wani yanayi a cikin sahan musulunci, cikin gidan musulunci, ta yanda zai kasance kenan ya zama misdaƙin duk abin da za su yi iddi'ai.
Kawai daga sun faɗa to ga nan.
Da sun faɗa kawai ana ganin shi ga hili. Shi yasa yanzu misali ƙungiyoyin ta'addanci da suka ƙirƙira a cikin musulunci kuma suka ba su umarni suna ayyukan da suka dama, za ga cewa duk lokacin da suka ce musulunci kaza ne, to mutumin zai iya ganin misdaƙin wannan. Musulmin kan kanshi zai iya ganin misdaƙin wannan a kusa gare shi ma.
Haka.
Ko tana yiwuwa ko ya ga an yi ma wani ta'addancin ko asasan ta'addancin ya afku a kan shi, shi kan kanshi.
Haka, haka.
Saboda haka kenan akwai wani misdaƙi wanda yake nema ban da wannan.
Haka. La'alla an ɗaɗɗaura fuskar waɗansu an zo an fiffille musu kai da sunan cewa ana kabbara da sunan cewa addini ake yi.
Na'am. Na'am. Daga tuta misali da sunan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi.
Eh, ko ɗaga tuta da sunan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ko ɗaukar mata da tafiya da su a ce an musu auren jihadi da dai irin wannan iya shegen.
To. Na'am. Na'am. Wanda asasin waƙan ba su dace da mutunci ba ma ballantana wai a ce wai a jingina shi ga addini wanda yake shi addini dama akan ya dace da fitra ta ɗan adam.
Koyarwar addini ba. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa da addini, ahsantum. Haka.
Duk lokacin da mutum ya ga addini za ka samu zuciyar shi tana samun sukuni gare shi.
Ta nutsu da shi.
Eh. Shi yasa ko waɗanda suka misali suka yaƙi addinin musulunci, suka shiga tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma al'umma, za ga cewa yanda Alkur'ani yake siffanta su menene?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum.
Wastaiqanatha anfusuhum.
Kaga misali sun ƙi addinin, sun yi musun shi, amma a cikin zuciyarsu sun san addini ne, suna da yaƙini kan cewa wannan addini ya zauna musu.
Amma ƙwarai da gaske. Daram.
Amma saboda masalih ɗinsu da manafi ɗinsu ba su sai su ce kawai ba su yarda ba.
Sai su rumtse idanu.
Wani ya ganin misali shi yana da mawƙi wanda yake ijtima'i, shugaba ne, shugaban kabila ne, yana tayar da wasu al'amura. Yanzu in ya zo ya ce ya karɓi wannan addini, ma'anan shi kenan ya sauka daga wannan kan wannan asasin kawai zai inkari ce ba gaskiya ba.
Aha, yanzu dole, dole.
To kaga kenan shi addini duk lokacin da Mutum ya gan shi inda sahihin addini ne, to zai zauna a cikin zuciyar shi, zai ga ya gamsu.
Haka.
To amma misali su abin da suke son su kwatanta asasan bai daidai da mutuntaka ba, nan tana zamanto an jingina shi ga addini.
Haka.
Baiwa zamanto kana son mutum ya fahimce ka, kuma ya zamanto matakin farko wanda za ka ɗauka shine matakin tahdidi.
Haka.
Kai tahdidi kin shi, in har bai yarda ba to za ka kashe shi.
Ina.
Wannan zai kasance kenan ya sa ma hankali, ya sa ma addini, bayan da za su jingina ma addini. Saboda haka kenan idan muka duba tarihin addinin musulunci yana ƙaryata dukkan waɗannan mukhattatat ɗin da suke yi domin ganin cewa sun ɓata addinin musulunci.
Ahsant. Alhali Allah ta'ala baya azabtar da al'umma sai ya aika mata da mai gargaɗi.
Na'am.
Ba kawai misali a ce kawai wannan kawai dole kawai automatic kawai ya zamanto ta addinance ba.
Sosan gaske. Na'am. Na'am. Shi ne ka yadda ba ka yadda ba, ka gamsu ba gamsu ba, dole kai addini kawai ta kowane hali.
Ka yadda ba ka yadda ba, ka gamsu ba gamsu.
To kaga ko irin yanda shi yasa da yawa daga cikin waɗanda suke karatun mantiq ko ɓangaren 'yan boko ne suna ganin uslubin istidlalin wasu daga cikin musulmi wanda suke iddiyan addini ba daidai ba ne, kuma suna jin suna da takura a wannan janibin.
Haka. Haka.
Kan mutum ya zo ya ce maka, ya zo ya kawo maka wani tunani na musulunci ya ce in baka yadda ba Allah ya la'ance ka, ko in baka yadda ba kai kahure ne, ko in baka yadda ba za ka je wuta.
Ka gani saboda Allah. Wato
Shi ba wai misali ya iya lura ba, misali uslubin da yake yana bayyana maka wannan fikira na addini uslubi ne wanda yake daidai a babin istidlali, wanda zai iya kai kai zuwa ga natija, ya zamanto ka fahimci abin, ba shi ya dame shi ba.
wannan dai. Haka.
Shi kawai ya isar da wannan saƙon kuma ta wani hali ne. In ka nuna kai baka gamsu ba to shikenan ka kafurta.
In ya samu dama ƙila zai iya ma
Zai iya yanke hukunci. To ka gani?
Wal'iyadu billah.
To ka ga misali wanda yake da irin wannan waye wannan bai iya yarda da irin wannan usulubin. Shi yasa da yawa daga cikinsu ana ganin misali ba su yarda da addini ba ko ba su son addini.
Ahsantum.
Addini ba a bayyana musu shi ba.
Ba su gamsu ba ne.
Kuma zuwa yanzu addini hakikatan, kasantuwan an jingina al'amura zuwa ga wanda ba ahalinsu ba, addini bai samu bayani ba inda ya kamata.
Ba a gamsu yauwa.
Ya zamanto saƙon addinin ya isa zuwa ga mutane, su ya zamanto sun taɓa shi, sun yi ihsasin shi tare da su, ta yanda zai zamanto kenan sun gamsu da shi.
Haka.
To kaga kenan zai kasance a nan wurin taksir daga wane ne?
Gaskiya ne, ga mai isarwan ne.
Zai kasance daga so mai isarwan ne. Shi da yawa daga cikin wanda suke inkarin addini yau da a ce addini ya bayyana musu hakikatan, an bayyana musu shi da kyau, to da sun karɓe shi na.
An warware musu matsalolinsu, shubuhohinsu.
Shi yasa da yawa suna da tambaya. Wani in ya tambaya kamar misali wani lokaci uslubin malamai yana taimakawa ma al'asaf wurin nisantar da mutane daga addini.
Haka.
Wani misali in ya tambaya kai tsaye abin da za a fahimta daga tambayan shi kamar bai imani da abin ba ne.
Me.
Alhali shi shubha ce a gare shi.
Shubha ce, shubha ce.
Yana buƙatan ya ji ya warware wannan shubha.
Ya gamsu ne.
Kuma ana warware ta kawai za ka samu kawai ya sallama.
Ƙwarai kuwa ya samu natsuwa.
Wannan shi yasa annabawa ba su taɓa ja baya game da abin da ya shafi tambayoyin da mutane suke musu ba da kuma ishkalin da suke suna ba su amsa.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci zamanto sun ba su amsan da ba su iya magana a kan shi. Kuma mutum ya sallama kuma ya tabbatar kan cewa lallai wannan abin gaskiya ne, sai dai shi saboda wasu manafi'a ɗin shi ba zai miƙa wuya ba.
Haka.
Haka kuma in za ka yi muraja'an tarihin a'imma alaihimussalam waɗanda asasan ba su ko mutanen da ba su yi imani ma kwata-kwata ma da Allah, mulhidai ne, za su zo suna musu tambayoyi, suna musu ishkalat amma kan Alkur'ani da sauransu.
Alaihimussalam. Haka.
Amma suna da wannan haƙurin da kuma ƙoƙarin bayyana musu, ya zamanto sun fahimtar da su ba tare da su misali sun kore su ba, ta yanda zai kasance kenan sun taushe musu babin samun shari'a.
Haka ne. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ka gani? To amma misali mu yanzu irin usulubin wasu malamai kawai da an tambaye su ba su tahammulin ko ishkal.
Ƙwarai kuwa.
Misali ko irin abin da zaman da ake tsakanin misali mu a ɓangaren mu, tsakanin malamai da ɗalibansu. Za ka samu malamai suna tambaya, suna abin ɗalibai suna tambaya, suna ishkal, suna zuwa da shubuhat, kuma malaman suna da haƙurin wannan tambayoyin da ishkalat kuma suna ba su amsa.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Kuma ba su jin cewa ba misali sun hita cikin hanya.
Har ma waɗansu tambayoyin malam abin da Alkur'ani ya tabbatar ne fa.
Na'am. Na'am.
Amma saboda misali mutum bai kai zuwa ga idraki ba.
Yawa.
Amma sai ga ɗalibi ya tambayar malami cewa ya aka yi ne?
Mm.
Ha, ya aka yi ne Allah ta'ala zai ce kaza?
Na'am.
Wannan anya kuwa ya dai kamar wato iya jin cewa kamar ya kasa samun nutsuwa.
Na'am, na'am.
Kuma nutsuwar ake so, ana so ya samu nutsuwa ne, ba kawai dole dole ya gamsu ba.
Sosai, ya zamanto ya gamsu ta ko kaga wannan ba zai taɓa zama gamsuwa ba.
Eh, a ce ya Bai zama gamsuwa ba.
Kawai mutum ya yi dai shiru amma bai yarda ba, an dankara masa ba.
Kawai danƙarawa ne. Eh, kuma inda misali maƙiyi zai samu kafa, to da zai iya ɓad da shi ta wannan hanyar.
Sosai. Kuma abin da yake faruwa kenan.
Ya Abin da ke faruwa kenan.
Shi yasa kaga yanzu da yawa daga cikin gaban musulmi da an wajaha shubha kawai sai ga mutum ya girgiza.
Mm.
Ya ce to shi addinin fa shi ya banga.
Mm. To haka.
Ya aka yi kaza kaza da sauransu.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Musamman waɗanda a janibinsu babu ire-iren wannan bahasosin da wannan uslubi na tambaya da amsa.
Mm. Haka. Mm.
Kaga misali a ɓangaren musamman makarantu haka na sunna za ka samu wannan janibin su yana da ƙarfi sosai wannan janibin na misali ya zamanto kawai ana maka malami kawai zai bayani ne ka yadda kawai.
Mm. Yana da rauni. Shi kenan.
In ka ce kai ishkali za a ce kamar kana gaddama ne da malamin ko kana neman ka ƙure shi ko kuma kana neman kai abin da ya hita daga da'irar ladabi.
Mm, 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 mm,
To kaga wannan shi yake sa ya zamanto mutum ya zamanto yana da tarakumat na shubuhat da ishkalat a ƙwaƙwalwan shi, wanda a ƙarshe in har maƙiyi ya hito ta nan wurin cikin sauƙi yana iya tasiri a cikin aƙidan shi.
mm. Sosai kuwa, sosai kuwa. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To shi yasa dole wannan janibi yana buƙatar ya zamanto ɓangaren uslubi ya zamanto an kiyaye.
Sosai.
Shi wannan na'am.
Gata malam, na'am.
Na'am, ina jin ku.
An ga tasarrufat ɗin waɗansu wanda suke iddi'a'in addini wanda tabbas yana taimakawa ne wajen ƙara tarakumat a cikin ƙwaƙwalen mutane sosai sosai.
Mm. Mm. Ƙwaƙwalen mutane. Mm. Mm. Sosai.
Wanda zuwa yanzu zaka ga akwai waɗanda suka ma saki hanyar gaba ɗaya.
Mm.
Suna ganin cewa anya ma shi addinin nan fa kawai kamar wayo ake wa mutane fa.
Mm.
Kawai waɗansu kamar a mallaki mutane kawai ta hanyar addini.
Don ya zamanto an mallake mutane kawai shi kenan ma. Mm.
Yauwa, kawai da waye da waye a ce su kawo wannan infaki, da waye da waye a ce su fidda kumusi, da waye da waye a ce su fidda zakka, da waye da wayo su kashe kuɗin su je aikin hajji.
Mm. Mhm. Eh.
Kawai ba wani abu, kawai wayo ake wa mutane. To da mutane sun gamsu da sun san cewa addini suke, ba wai wayo wani yake musu ko wasu suke musu ba.
Shi ne. Mhm.
Eh, to amma an ƙi a warware wa mutane. An ƙi a warware wa mutane cewa menene sirrin a cikin wannan al'amarin.
Sosai. Mm. Ƙwarai. Sosan gaske.
Mm.
Lallai akwai wannan ma'al asaf. Da yawa haka misali ko wanda suke bahasi game da abin da ya shahi banga tarihin addinai.
Mm.
Za ka samu da yawa musamman daga cikin malaman Garb ko wannan mustashriqun kenan suna ɗauko irin wannan bahasin kan cewa misali shi addini kawai wata wasila ce na mallakan mutane.
Haka. Mm.
Saboda haka kawai suna ganin su kaman waɗanda suke jagoranci akan addini kawai wata hanya ce suka samu ma kansu na mallakan mutane da kuma tafiyar da rayuwarsu illa iyaka.
Mm.
Amma babu wani haƙiƙa. Kaga yanzu misali wannan shubha ce kuma tana buƙatar ya zamanto kenan su abin da ya assasa wannan shubha ɗin ya zamanto an yi maganin shi.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Saboda misali a cikin addini kan shi misali ai akwai nassosin da suka hana ci da addini.
Mm. Haka. Mm. Haka.
Me ma'anar ci da addini?
Mm.
Ci da addini yana nuna kenan mutum ya zamanto ya yi amfani da addini wurin kaiwa ya zuwa ga ahdaf ɗin shi.
Mm. Haka.
Kuma na'am, kuma abin zargi ne sosan gaske.
Shaksi ko duniyawi. Mm.
Abin zargi ne a cikin addini.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Misali sawa'an saboda duniyan ka ne misali ko kuma saboda duniyan wani wanda shi zai kasance kenan aswa.
Mm. Mm. Ahsantum. Mm.
Ya zamanto mutum da zai sai da addinin shi saboda duniyan wani ba ma saboda duniyan shi ba.
Ƙwarai kuwa. Saboda mm. Mm.
To in har ya zamanto misali irin waɗannan masadik ɗin akwai su cikin addini kuma ma al'asaf ana ganin shi ne ga su rumuz ɗin addini.
Haka. Mm. Haka.
Ma'ana wanda suke suna jagoranci akan addini kuma ana ganin girmansu, ana ganin ƙimansu.
Mm. Mm. Haka. Mm.
In aka ga cewa misali suna amfani da addini domin su kai ga buƙatunsu na duniya, to wannan shubha ɗin za ta samu zama sosan gaske.
Mm. Mm. Haka. Ƙwarai kuwa. Saboda ana ganin misdaƙi.
Ana ganin misdaƙi.
Mm.
Kawai zamanto misali malami kawai yana amfani ne da mutane don ya gina duniyar shi kuma ya riƙe addini a matsayin wasila don ya zamanto ya gina rayuwar shi.
Mm. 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 Haka.
To kaga wannan shubha in suka zo da ita cikin sauƙi za ta samu wurin zama.
Mm.
Za su ga cewa eh lallai hakikatan wannan fa misali muna iya gani irin yadda malamai suke Amfani da wannan addini suna mallakan mutane kuma suna gina duniyarsu.
Mm. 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 Sai maƙiyi ya samu damar cewa to ba ka ga kaza ba?
Na'am.
To ba ka ga kaza ba?
Na'am. Kuma zai iya gani a ga hili, zai iya gani.
To ba zai gani yauwa. Mm.
To kaga ma daman ba a kawar da wannan ba, kuma shi dole kawar da wannan dole yana buƙatar ya zamanto an koma ma koyarwar addinin Musulunci.
Mm. Haka.
Wannan muka ce misali addinin Musulunci bai yarda da wannan ba, ya zamanto mutum ya ci da addinin shi.
Mm. Haka.
Sannan bai yarda da mutum ya zamanto ya yi amfani da addini ba a matsayin wasila, ya zamanto ya kai ga ahdaf ɗin shi wanda suke shakhsiyya ba kuma ahdaf ɗin wani.
Haka. Mm. Hadaf ɗinsa. Mm. Mm.
Kuma ya tsawatar akan wannan, kuma ya nuna mafi wannan azaban Allah Subhanahu wa ta'ala ta yi tsanani ga irin wanda yake irin wannan abin.
Mm. Wal'iyadu billah.
To kaga kenan dole zai zamanto sakamakon waɗannan nusus ya zamanto mutum ya tsawato, kuma ya zamanto ya nisantar da kanshi daga ire-iren wannan ayyuka ɗin.
Mm. Haka.
Wannan zai zamanto kenan ya kore wannan daman wanda maƙiyi zai iya samu ya ɗabbaka wannan shubha ɗin akan Musulunci.
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Mm.
Alhali za mu iya ganin shi Musulunci hakikatan ya zo ya amfani al'umma ne, ya zo ya zamanto ya samar da sa'ada ne a cikin rayuwar mutane, ya zo ya zamanto ya samar da tsira ne ga mutane duniyansu da lahiransu.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ya zo ya cire duk wani nauyi da wani ƙunci wanda mutane suka samu kansu sakamakon son zuciyan wasu mutane da kuma neman biyan buƙatun kansu wanda suka danƙara mutane.
Mm. Mm. Haka.
Duk addini ya zo yaƙi da wannan abin.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Tunda za mu iya ganin irin da uslubin mallakan mutane da kuma bautar da mutane wanda su misali su Garb kusan su ba su isa ma su yi zamanto sun tuhumi addinin Musulunci da ire-iren waɗannan maganganun ba.
Mm. Haka. Haka.
Su da misali a tarihinsu cike yake na bautar da mutane da kuma kama su ya zamanto musamman baƙaƙen fata, ya zamanto sun kai su a ƙasashensu sun bautar da su.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Su shi ne ma dalilin zuwansu.
Shi ne ma dalilinsu.
Mm.
Kaga kenan su tarihinsu cike yake da wannan danƙara ma mutum abu da kuma tilastar da shi ya aiki akan ahdafu ɗinka.
Ƙwarai kuwa. Ba su da bakin magana. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ina magana 'yancin ɗan adam taka.
Ahsantum.
A su ba su yi mutane magana ba akan cewa misali 'yancin ɗan adam ko kuma haƙƙin ɗan adam.
Kwata-kwata. Mm.
Su ba su da wannan dama kwata-kwata.
Ina. Ba su da bakin magana. Ba su da bakin magana.
To kuma ko misali yanzu abin da ake game da abin da ya shafi sha'anin 'yancin faɗin abin da ka ga dama kan koma wane ne, misali kan annabawa ne, kan Allah ne.
Mm. Haka. Mm. Haka.
In ka ga dama ka zagi Allah, kana da 'yanci kamar abin da suke faɗiwa.
Wal'iyadu billah. Mm.
Amma za mu iya ganin akwai abubuwan da ba ka isa kai intiƙadin shi ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Yanzu ƙadiyyar maharaka na Yahudiya da ake harkan Holocaust.
Ahsantum. Ahsantum, Holocaust.
Ko rubutu kai da unwanin tashkik akan wannan abin, to ka gama.
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ka yi rubutu na nuna shakka.
Na'am.
Akwai shakku akan abin ya faru.
To ka gani. To barantan ka gani?
Yanzun nan, ƙila ka ga shafin Facebook ko Twitter ya cire rubutun ko kuma a nemi rufe shafin ka ma.
Ka gani? A rufe shahin ka kuma ya zamanto a yi mulahaƙan ka.
Mm.
To ka ga duk wannan abu yana nuna su wannan magana kawai sun riƙe shi ne a matsayin makami na inda suke so su yi amfani da shi.
Mm. Mm.
Inda yake gyara su nan wurin haƙƙin ɗan adam ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Inda baya gyara su ba haƙƙin ɗan adam ba ne.
Mm. Ahsantum. Shi ya sa gafarta malam, inda wani abu zai faru a wata duniyar, a kashe waɗansu mutane da yawa, to sai ka ji mikit irin Majalisar Ɗinkin Duniya da waye sai ka ji shiru kamar bai faru ba.
Ka gani? Sosai. Ba abin da ya dame su. Ƙwarai.
Amma sai ga an kashe wasu mutum biyu ko mutum ɗaya sai ka ji wuuu an yi kisa an yi eh.
Mutum guda ma za ga suna magana. Ba ma kisa ma, misali a ce an ɗauke mutum guda ko an yi kidnapping shi.
Ahsan. Yauwa, to yanzun nan ka ji ya zama labarun duniya.
In cikinsu za ka kawai labaru ko ina.
Yanzun nan ka ji ya zama labarun duniya. Ta ko ina kaca kaca bubu fa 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 fu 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 ta kowace fuska.
Na'am. Ka gani? Na'am.
Mm.
Kaga kenan wannan babu insafi a cikin shi, babu adalci.
Babu insafi saboda ta'arifin da su ta'arifin na san rai ne.
Na'am. Na son rai ne kawai, na son rai ne.
Yauwa, wanda ya musu daɗi to shi ke nan shi.
Na'am. Shi ne.
Mm.
Shi yasa in suka zo suna maganan gaskiya, a bi gaskiya ko a kiyaye haƙƙoƙin mutane ko a kiyaye haƙƙin ɗan adam, to kawai magana ne na son rai.
Mm. Haka. Mm. Haka. Haka.
Kuma ba su isa su jingina ma addini rashin girmama mutum ba da kuma kiyaye haƙƙin shi.
Na'am.
Eh.
To ahsantum gafarta malam, muna godiya ƙwarai insha Allah.
Assalamu alaikum insha Allah. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Za mu ɗan je hutu na ƙaramin lokaci insha Allah.
Allah amin. Insha Allah.
To madalla. To insha Allah ƴan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka.
To masha Allahu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, mawaƙa masu begen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, muna matuƙar godiya gare ku. Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairin duniya da lahira. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, alhamdulillah mun dawo daga ɗan ƙaramin hutun da muka je. Insha Allah za mu ɗora daga gun da muka tsaya insha Allah tare da Malam Haruna Abdulsalam insha Allah. Allah shiga fata malam, barka da warhaka.
Na'am, insha Allah, barka malam.
To masha Allah.
Hayyakumullah.
Insha Allah muna iya ɗorawa ɗin.
Ahsantum.
Masha Allah.
Masha Allah. Kenan kamar yadda muke tattauna wannan matsala ɗin game da abin da ya shahi wannan shubha ɗin da suke yadawa cewa musulunci ya yaɗu ne ta hanyar kaifin takobi.
Haka. Haka. Mm. Mm.
Za mu iya ganin kenan kamar da muka ishara tarihi na musulunci yana ƙaryata su.
Haka, ƙwarai da gaske.
Kuma bayan da za a zamanto mutum da yake da insafi ya zamanto ya jingina musulunci wannan.
Mm. Mm.
Amma janibinsu su misali wanda suke zuwa da wannan shubuhohi ɗin, misali kafircin duniya, za ka ga irin uslubin da suke ɗauka na mallakan mutane da kuma tatsan mutane.
Mm. Haka. Mm. Mm.
Dukkan shi kuma da luga ne na tahdid, tsoratarwa da misali ko a tsoratar da kai da takunkumi
Sosai. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
ko a tsoratar da kai da za a kawo maka hari, ka yarda da wannan tunanin in ba haka nan ba.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To kaga misali su zahirin abin misali sai a ce 'yancin ɗan adamtaka, demokrasi misali, amma baɗinin abin tahdidi ne.
Mm. Mm. Haka. Mm. Ƙwarai da gaske. Kuma da zaran an yi tahdidin shugaban ƙasa ɗaya shi kenan.
Shi yasa shikenan, shikenan kawai an ƙare kawai gani ga wane ya zama to kaga to wannan sai suna gwada ma duniya misali kan cewa su ne wanda suke da uslubin tattaunawa, a yi yarjejeniya, a yi sulhu.
In yi yarda ya ba da haɗin kai to shi kenan. Yauwa. Mm. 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 Alhali
Alhali za wannan kawai zahirin magana ne, amma baɗinin abin kawai tahdidi ne.
zahiri ne ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Ka gani?
Saboda inda mutum bai yarda ba, shine ai wata magana da jagora Sayyid Khamenei yake yi cewa ma'anar tattaunawa da Amerika ba tattaunawa ba ce irin wanda kowa ya sani bisa urfi ya sani ba.
To ka na'am. Kowa, na'am, wanda kowa zai amfana.
A'a, a'a. Zo in Amerika ta ce zo mu tattauna, to tana nufin cewa zo mu zauna in gaya maka abin da zan danƙara maka ka ɗauka.
In ka yi, na'am. In ba ka yarda ba in sa maka takunkumi, in ta kai in kai maka hari.
Yauwa. In ba ka yarda in sa maka takunkumi shi kenan.
Ko wani lokaci su ce dukkan abin nan me ake cewa dukkan zaɓi yana akan tawila, yana kan teburi.
Mm. Aha.
Ma'ana komai suna iya su yi kanka.
Mm.
Duk abin da suka ga dama suna iya su yi a kanka.
Mhm. Haka ne? Mm.
To kaga kenan su mutum da ya kasance misali mutanen da suka kasance wannan shine sifansu.
Aha. Aha.
Har ga ƙasashen ma da suka ce sun ba 'yanci misali na su ci gashin kansu.
Mm. Mm. Haka.
Ba wannan 'yancin.
Ina.
Su in za ka yi magana da wannan jagoran wannan ƙasan ko wanda suke riƙe da manya manyan al'amura na ƙasa, za ka ji sun ce maka babu wani maganar 'yanci.
Mm. Mm. Haka.
Ko ka yi ne ko a kawar da kai a kawo wanda za yi.
Ƙwarai da gaske. Shi kenan.
To haka kenan su suna magana misali an tsarin nasu na demokrasi ko tsarin nasu na misali jamhuriya ko abin da ya kama da haka nan.
Mm. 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 Mm.
Gaskiya wani usulubi na danƙarawa mutane ba wai don mutane sun yarda da misali wata ƙasa ta ce misali ita ta zaɓi ga nizamin da take son ta a kan shi, tana da 'yancin kanta, sai a ce ba a yarda ba.
Haka. Mm. Mm.
Ko misali ta zaɓi wani usulubi na tattalin arziki, sai a ce ba a yarda ba.
Mm. Mm.
Ko ta kama hanya na ci gaba na ilimi, sai a ce ba a yarda ba.
Mm. Haka. Ƙwarai kuwa.
Dole sai ta kasance ƙarƙashin wata ta yanda zai zamanto an mallake ta.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To kaga kenan su kan kansu wannan son shugabancin duniya da suke da shi da kuma son mai da komai zamanto na ƙarƙashin su, shi kan kanshi ya sa ma 'yanci.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Ina 'yancin ɗan adamtaka yake nan wurin?
Ƙwarai da gaske. Babu, babu.
Ka gani? A bar kowace ƙasa ta ci gashin kanta, ta ci arzikinta, ta ɗauki tasmiminta na siyasa da iktisadi da tsarin rayuwanta yadda take so.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Sosai.
Me yasa za a danƙa wata ƙasa ta danƙara mata?
To.
Saboda haka su tamaman su ne suke wannan ishkali yake intibaki a kansu. Kan cewa su tsarin su ya ci gaba ne ta hanyar danƙarawa da kuma tsoratarwa, sa takunkumi, yaƙi da sauransu.
Sosai kuwa ɗari bisa ɗari. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Kuma duk misali maganar da muka yi kan cewa suna cewa duk inda ka ga matsala misali a ƙasashen musulmi ne.
Mm. Haka.
Ba mu ishara zuwa ga wannan nukta ɗin ba kan cewa me ya sabbaba shi.
Haka.
Tunda so da yawa mutane ba su tunani game da abin da ya shahi Kaɗan ne gaskiya za ka samu wanda suke tunanin in wata matsala ta samu a ce a bincika me ya haddasa ta kuma a yi ƙoƙarin maganin shi.
Ahsantum. Mm. Eh, a ce ina tushenta. Mm. Ƙwarai kuwa. A binciko tushe.
To za ka samu mutane kawai suna shagaltuwa ne da matsala kuma ga zahirin abin da ake kawai dai to ga matsala nan.
Mm. Iya zahirin abin da ake gani. Eh.
Kaɗan ne hankalin su ke zuwa kan in wani ma yana son ya bincika an ce ka ƙyale kawai.
Me ya sabbaba? Mm.
Me yasa za ka bincika kan matsala ce ga ta kaza kaza.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Yanzu kawai ma za su yi tunanin to ai yanzu ai tunanin da za a warware ta.
Mm.
Amma tunanin yana da kyau wannan ai tunanin da za a warware matsala.
Mm. Mm.
Amma yana da kyau kuma a bincika me ya haddasa ta saboda gobe kada ya zamanto kenan an afka a ciki.
Yauwa. Yau me ya haddasa ta saboda yauwa ahsantum. An maimaita ahsantum.
Tajruba ce ta rayuwa.
Ƙwarai kuwa, sannan kuma in an iya murƙushe tushen to shi kenan.
Ka gani? Na'am. To shi kenan tana yawa zuwa ko da yaushe ma an riga an yi maganin wannan matsala.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To in muka bincika waɗannan matsalolin malam da suke ake haddasa a cikin ƙasashen musulmi, za mu iya ganin kenan su waɗannan masu wajjaha irin wannan shubuhohi ga musulunci suna da hannu dumu-dumu a ciki.
Mm. Ahsantum. Mm. Mm. Haka.
Babu wata matsala wanda ba su ba ne suka ƙirƙira mana. Namu wani lokaci yana iya wa ya zamanto matsalar daga gare mu ne, misali mu muka ba da wannan daman.
Mm. Mm.
Misali bai kamata a ce mun ba da dama ba ga maƙiyi ya zamanto ya samu kafa ta shiga.
Mm. Mm.
To amma hakikatan shi ma ba zai hita ba, shi da ya nuho misali wanda shi da ya nuho musulmi da wannan matsala kuma ya amfani da saken da suka yi misali shigo da wannan matsala, shi ne matsala na asali, shi ma yana da hannu cikin wannan abin.
Mm. Mm. Haka. Mm. Haka.
To za mu iya ganin kenan da a ce sun ƙyale musulmi da ƙasashensu su yi rayuwansu irin yadda suke so, da yau ba a ga wannan matsalolin a cikin ƙasa.
Mm. Mm. Ahsantum. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Da yawa daga cikin wannan matsalolin da yau ba za a gansu ba.
Sosai kuwa, sosai kuwa gafarta malam.
Su suke ƙirƙira mana matsaloli kuma su ce misali suna da mahuta.
Mm.
Ba su barin mu ma mu kanmu ya zamanto mu za mu ba kanmu mahuta.
Ƙwarai kuwa. Aslan, aslan sun raina ƙwaƙwalen mutane.
Ka gani yanzu misali harkan ta'addancin da suke son su jingina musulunci kan cewa addini na ta'addanci ne, na hushuna ne, da tsamin rai da menene da sauransu da sauransu.
Mm. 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 Mm.
Su suke shiryar da wannan, suke kawo wannan zahira ɗin a cikin musulmi kuma su ce muna da mahuta.
Mm. Kin saka fuska. Mm.
Ko mu ne za mu ba da mu, ku ba za ku ba da mahuta ba.
Mm.
Yanzu ko ƙasashen da aka ƙirƙira ta'addanci a cikinsu ba su da 'yancin su su yi maganin ta'addancin da kansu saboda ana gudun za su kai ga haƙiƙanin asalin wanda ya assasa ta.
Mm. Haka. Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kenan misali in yi zamanto kenan wannan matsala ce wadda hal abada kenan ba za ta warwaru ba.
Mm.
In har ya zamanto misali shi wanda yake haddasa matsala shi ne kuma ake sauraron mahuta daga gare shi, to wannan ba za a taɓa samun mahuta ba.
Haka.
Saboda shi dama buƙatar shi tana nan ne akan samun wannan matsala ɗin.
Mm.
In dai wannan matsalar tana nan to shi ya samu dama zai samu ci gaba a rayuwan shi, zai samu damar tatsan arzikin mutane, zai samu damar ƙara mallakan mutane da danne su.
Mm. Mm. Haka.
To kaga kenan ba za bayan da za a yi zamanto kenan ya zo da mahuta. Shi yasa duk abin da za su zo mana da matsayin mahuta za ka samu cewa amfanin kansu ne.
Na'am.
In misali makamai ne za su zo da shi, misali su ce ga makamin da za ku amfani da shi wurin yaƙi da ta'addanci, dole za ku biya ne kuma za ku biya da tsada.
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ba wai zai muku aiki ba ne ku, su ne zai ma aiki.
Ahau. Ƙwarai kuwa.
Misali duk jiragen da suke jasusanci, jirage na marasa tuƙi wanda suke jasusanci akan ƙasashenmu da sunan yaƙi da ta'addanci, duk akan ba akan wannan ba misali ko ina suna da daman shiga.
Mm. Haka. Haka. Suke leƙen asiri. Mm. Mm.
Ba akan maslahan ƙasashenmu ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba yanda za a misali wanda suke jagoranci akan ƙasashenmu su ce ba su yadda ba.
Mm. Babu ina ba su isa ba.
To haka kenan diktatoriya ne da kanta.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Lokaci guda suna tuhuman nizamin musulunci da cewa nizamin diktator.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Amma su nizamin su gaba ɗaya na diktatoriya ne, ko ka yadda ko a kawar da kai ko a ƙirƙira maka matsala ta yanda dole ka miƙa wuya.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
To wannan irin waɗannan mutanen ya za su zo su zamanto sun ce sun tuhumi musulunci da cewa misali da takobi ne ya ci gaba ko kuma da danƙara ma mutane.
Mm.
Ba wa mutane sun karɓe shi ba ne akan yardansu. To sannan kamar da muka yi ishara game da tarihin addinin musulunci, irin ƙuntatawan da aka yi ma musulmi, sa musu takunkumi a shi'ibin Abi Talib, kun ishara kan wannan matsala.
Mm. Haka. Mm. Haka, haka.
Da kuma irin yadda aka dinga koransu, aka tilasta musu hijira da ƙasar da aka aihe su.
Mm. Haka.
Har shi manzon Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya zo da wannan saƙo na musulunci, Shi ma sai da aka tilasta masa hijira.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Amma duk da wannan za su ce da takobi ne musulunci ya ci gaba.
Ha.
Ka gani? Magana ne kawai na tuhuma da kuma ƙoƙarin ɓata musulunci.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Amma tarihin musulunci bai ayyada shi, bai ayyada shi.
Sam, sam, sam. Sam.
Ko sun ce misali su gwada mana wani waƙi na musulmi, in muka bincika za mu ga su suka ƙirƙire shi, suka zo da wannan tsarin, kuma sun yi amfani da makarantu daban-daban.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Misali cikin makarantu na musulunci, makarantun da suka yi amfani da su kan makaranta ta Ahlus Sunna, mafi yawan ƙungiyoyin da aka ƙirƙira na ta'adda za ka samu kenan ko gaba ɗaya za ka samu ta ɓangaren su ne.
Haka. Mm. Ai gaba ɗaya ma gafarta malam. Mm. Mm.
Amma misali ɓangaren abin da ya shahi makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, wanda za ka samu asalin wannan makaranta ɗin manzo ne ya assasa ta, ba ka samu wannan ɓangaren saboda tsarin da suke da shi da kuma biyayya ga koyarwa na wannan limamai na shari'a da kuma jagoran addini wanda bai ba da wannan dama ya zamanto maƙiya shiga.
Alaihimussalam. Mm. Haka. Kwata-kwata. Ƙwarai kuwa. Tsarin da suke da shi bai ba da damar ya zamanto. Ƙwarai kuwa. Mm. Bai ba da wannan damar ba.
Sharan ne kenan kaman in ya zamanto su musulmi suna da misali suna ba da wannan dama, wannan daman zai iya kasancewa a itikadin su ne.
Mm. Mm.
Misali suna ɗauke da wasu itikadat wanda suna taimakawa maƙiyi amfani da wannan ya shigo ta nan, kuma ta hanyar tasarrufat su suna wasu tasarrufat wanda zai sa ya zamanto maƙiyi cikin sauƙi ya zamanto ya biyo ta nan ya haƙaƙar da ahadaf ɗin shi.
Haka. Haka. Mm. Haka, haka. Mm.
To dole sai an kiyaye.
Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa.
Sai ya zamanto nusus na addinin musulunci za ka samu kowa yana fassara yanda ya ga dama, ya kafurta wanda yake so, ya fitar da wanda yake so a cikin musulunci, ya yanke hukuncin kisa kan wanda ko abin da ya kama da haka, ya zalunci mutane ko da sunan tatbikin shari'ar musulunci ko abin da ya kama da wannan.
Mm. Haka. Haka. Mm. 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 Mm.
Duk za ka samu ba da fursa ne ga maƙiya.
Ƙwarai kuwa.
Cikin sauƙi za su zo zamanto sun ƙirƙira matsala a cikin ƙasashen musulmi wanda wannan matsalar ba za ta warware ba, sai ba a sani ba zuwa yaushe.
Mm. Mm. Haka. Ƙwarai kuwa.
Ba wanda zai iya cewa misali ga lokacin da wannan matsalar za ta warware.
Sosai.
Kuma duk ƙasashen da suka shiga na musulunci suka ƙirƙira matsala zuwa yau wannan matsala tana nan.
Sosai. Sosai. Mm. Gafarta malam, wannan shubhar ta batun cewa kamar masu, kamar wato cewa musulunci iya danƙarawa addini, iya danƙarawa mutane ne, kuma ana nema, yau ana nema a mallaki mutane ne.
Na'am. Na'am. Yana danƙara mutane itiƙadat ɗin shi. Na'am.
To, alal misali za mu ga cewa ba kawai tarihi ya ƙaryata su ba, tarihin sahihin addini ya ƙaryata su.
Ƙwarai.
To kuma har a irin zamanin da muke ciki za mu ga cewa inda za a zo a ga koyarwar malamai na haƙiƙa na Ahlul Bait alaihimus salam, za mu ga cewa ya ƙaryata su a wannan saha ɗin ma.
Na'am. Na'am. Ƙwaran gaske.
Alal misali, bayan wafatin Imam Khomeini Quddisa Sirruhu, wani ɗan jarida na ƙasa da ƙasa ya je Jamhuriyar Musulunci ta Iran domin ya ga irin yadda Imam Khomeini ya rayu.
Na'am. Na'am.
Da aka nuna masa gidan da ya rayu a Qom da gidan da ya rayu a Tehran da kuma irin abubuwansa. Sai abin ya bashi mamaki, ya bashi matuƙar mamaki saboda ya yi tsammanin cewa zai ga wata katafariyar fada,
Na'am. Zai zo ya ga duniya da sarauta.
ya ga duniya da wannan da alatu da waɗansu zinare zinare da waɗansu azurfa azurfa da menene wane ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda ya ga
Wanda duk wanda zai iya yin wannan, wanda ya zamanto hadafin shi dama kan wannan aikin duniya ne.
aha, aha, aha.
Kenan kawai da irin wannan zahiran da wannan sifa za a iske shi.
Yauwa, yauwa.
Sai ya ga ba haka ba ne.
Sai ga kwata-kwata tamaman akasi. Sai ga akasi ne 100%. Kawai ya zo misali ya ga Imam irin rayuwar da ya yi da gun da ya rayu da menene.
Sosai gaske. Na'am.
Sassauƙar rayuwa irin ta ɗan adam, normal mutane.
Ƙwarai.
Yauwa, ba sarauta aka yi ba, ba wai sam, sam, sam.
Sosai. An zo ne dama saboda a warware matsalolin mutane.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Ba wai an zo ba ne saboda a yi amfani da su don a cimma wasu muradu ba na ƙashin kai.
Aslan, aslan, aslan. Abin ya bashi mamaki, ya tahayyuri cewa a'a, wai Imam ɗin da yake ji Khomeini ɗin nan, wannan wanda ya jijjiga duniya ɗin nan kaza, wai shi ne ya rayu aka ce ƙwarai kuwa.
Ya gani. Shi ɗin ne dai. Ya gani.
Ya ga gun da yake sallah, ga gun da yake ba da karatu, ga shi kaza, ga shi kaza, ga tufafinsa, ga takalmansa, ga shi kaza, ga bawan Allah, malami ɗaya, malami a cikin malamai, shi kenan.
Ƙwarai. Na'am. Sosai.
Shi kenan.
Ƙwarai gaske.
To kazalika irin yadda ya fita daga ƙasar a matsayin gudun hijira, Bayan shekara 15 ya dawo.
Na'am.
Aka yi hira da shi bayan a dawowarsa.
Na'am.
Yana sauka daga jirgi ana tambayar sa cewa ya ka ji mai bambanci tsakanin yadda ka tafi kana matsayin korarre, yanzu kuma ka dawo cikin izza, ana komai na hannunka, ana maraba da kai.
Komai yana hannunka. Na'am.
Ya ka ji? Sai ya ce, sai faɗi kalma ɗaya, ya ce hitch.
Ƙwarai.
Ya ce ba komai.
Ƙwarai. Ba wani bambanci.
Ce ba wani bambanci.
Na'am.
Ya ce shi bai ba wani bambanci. Kawai an ginu a cikin koyarwar addini.
Saboda an riga an ginu a cikin koyarwa na addinin musulunci, an imma zuciya.
Yauwa, an iya danne zuciyar, an iya maganinta, an mallake ta.
Sosai. Ƙwarai. Sosai.
Ba aikinta ake yi ba.
Ƙwarai.
An sanya, ana murɗa zuciyar ne zuwa ga inda Allah ta'ala yake so.
Ƙwarai.
Ba duniya ne hadafin ba.
Na'am. To gaskiya wannan sosan gaske.
Inda wani ne zai ga cewa yanzu ai abu ba gani, ba gani, ai mu muka yi kaza kaza kaza. Mene? A'a, ina babu alfahari.
Yanzu misali a ci gajiyan abin wahalan da aka sauransu.
Mm. Aha.
To lallai wannan abin koyi ne sosan gaske ga malaman duniya.
Mm. Haka.
Yana buƙatan su yi ƙira'an. Shi yasa kar su haramta ma kansu koyarwa na makaranta na Ahlul Bait.
Ahlul Baiti alaihimus salam gaskiya ne.
Kar su haramta ma kansu su leƙa wannan makarantar da kuma ma'abutan wannan makarantar su ga.
Mm. Gaskiya, gaskiya, gaskiya su ga irin, irin albarkatun da Allah ta'ala ya sa a ciki.
Na'am, kar su haramta, kar su yarda da maganan maƙiya. Kuma wannan maƙiyan har waɗanda ba cikin addini suke ba.
Mm. Ahsantum.
Yanzu kaga suna ƙoƙari ta kowane hali ta yanda za su tattara ƙasashen musulmi da na Larabawa su danƙara ma Yahudawa.
Mm. Haka. Mm.
Saboda ya zamanto sun yi wajahan misali jamhuriyar musulunci.
Mm.
Kaga su misali wannan da'iran ya hita daga da'iran misali musulmi.
Mm.
Su saboda su maƙiyan suna ganin ta kowane hali wannan makaranta, wannan garin da ke ɗauke da wannan tunani na wannan makaranta na Ahlul Bait alayhi salam shine kawai zai iya taka musu birki akan miyagun ahdaf ɗinsu akan musulunci da kuma ƙasashen musulunci.
Mm. Haka alaihimussalam. Haka. Haka.
Amma ma al'asaf da ya zamanto da yawa, alhamdulillah, da yawa daga cikin al'ummun musulmi suna ganewa kuma sun fara ganewa.
Mm. Haka.
Amma shugabannin ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen musulmi gaskiya suna da gafala sosan gaske wannan janibin.
Mm. Mm.
Ko ma tare suke dumu-dumu da wannan kafircin duniya, ko kuma zai kasance saboda manafi ɗinsu ba su iya cewa komai kawai.
Mm. Haka.
Don ya zamanto sun wanzu akan mulki da kuma jagoranci.
Mm. Haka.
To kaga a ƙarshe dai bayanin ga da muke dole ya kamata ya zamanto mun yi tunanin, musulmi sun yi tunanin cewa menene ya haddasa matsalolinsu, sannan kuma menene mafita.
Mm. Ahsantum. Mm.
Sannan dole ya zamanto sun jagoranci abin.
Haka.
Don kada ya zamanto sun faɗa tarkon wanda ya ƙirƙira musu matsala shine kuma zai ba su mahuta.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Wanda kuma shi ba zai matsalolin da ya ƙirƙira akan ahdaf ɗin shi ne da buƙatun shi ya ƙirƙire su, wanda ba zai taɓa jaye musu ba.
Mm. Mm. Haka.
Kenan ba maganan kenan kawo mahuta. Sai dai abin da zai ƙara girka su ya zamanto ya ci gabantar da su fiye da yadda suke da.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Mm.
Ta yadda zai ci gaba da tatsa da kuma mallakan mutanen da ya ga dama.
Haka. Mm. Kuma gata malam, wato malaman da Allah ta'ala musu basira, za ga cewa in aka so a ƙirƙirar da wata zahira ko wani abu, za ga nan da nan suke iltifati.
To, Eh, suna ganewa.
Nan da nan suna gane cewa misali wannan ƙila wani abu ake so a dasa.
Na'am. Sosan gaske.
To bari su yi maganinta. Kamar alal misali 'yan shekaru kaɗan da suka gabata, ina bai wuce shekara 2 ko 3 ba. Muka ga jagora Sayyid Khamenei ya ce ya lura masu zuwa wajen karatun Basul Kharij ɗinsa sukan zo da wasu danƙara danƙaran motoci na miliyoyi.
Na'am.
Sai ya sa doka. Ya ce daga yau duk wanda ya zamanto ba zai zo a cikin mota, common mota irin da kowa zai iya shiga ba, to don Allah ya haƙura ba sai ya zo wajen karatunsa ba.
Wanda kowa zai iya mallaka.
Shi wannan baya so a maida wajen karatunsa a ce sai irin su wane da su wane ko kuma sai masu danƙara danƙaran motoci ne suke zuwa ba.
Na'am, na'am.
Shi gurin karatunsa maftuh ne zuwa ga dukkan wanda yake da ƙabiliyar zo ya yi karatu.
Na'am.
Shi kenan.
Sosan gaske.
Wato ya tsawatar kan abin da ya shafi duniyanci da kuma abin da zai jawo alfahari da wane ne.
Wannan ƙwarai. Sosan gaske. Ƙwarai.
Saɓanin waɗansu irin tunanin. Wani ya ɗauka cewa misali kawai shi addini ƙila ma abin da ake iya gani a zahiri ne na ɗaukakar duniya.
Shine.
Ka gani wannan zai zamanto kenan wani mataki na taka ma duka wata dama a birki kenan.
Mm. Haka. Ko da maƙiya suna so su kutso.
Ya zamanto kenan ana son a ƙwazo ta nan ba za a samu wannan daman ba.
Mm.
Kaga kenan maimakon ya zamanto an tarbiyyantar da mutane akan misali gudun duniya da kuma ƙana'a da kuma tausaya ma raunana waɗanda ba su da.
Mm. Mm. Haka. Haka. Mm.
Sai zamanto wal billah yanzu kawai ya zamanto wurin mawadata da masu arziki, ta yanda mutum komin imanin shi komin istidadin shi na ilimi ba zai kusance wannan wurin ba, yana ganin kenan harkan duniya ne.
Mhm. Aha. Mm. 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 Ba zai kusanci wajen ba. Yauwa. An fi ƙarfinsa. Mm.
To kaga duk irin wannan kana iya samun ma'al asaf wasu malamai misali wata suna iya su ƙirƙira wata zahira wadda yanzu kawai ana gasa ne.
Mm. Mm.
Sai waɗanda suke da hali su ne za a gani a wurin, kuma su suke faɗa a jima tana yiwuwa.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Wanda baya da shi ba kowa ba ne, ko ma menene mustawan shi na ilimi da ma'anawiyat ɗin shi ba a jin maganan shi, kawai harkan madda ne.
Mm. Ba za a faɗa. Mm.
To kaga irin wannan sannu sannu maƙiya suna iya shigowa ta nan, kuma suna iya su ɗabbaka shubuharsu akan wannan zahira ɗin.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Kuma kaga kenan zai zamanto a nan wurin mutum kai ne ta hanyar ka ne aka ƙwara musulunci.
Mm. Haka. Ƙwarai kuwa. Kuma maƙiyi yana da bakin magana ya samu raunanan ciki ya ce to ba ku gani?
Wanda kuma ƙwarai, ka gani?
Yanzu ku ana yi da ku? Eh, ana jin maganar ku?
Ka gani. To kaga shi kenan kawai za su ce eh haka ne, gaskiya ne, kuma kan wannan asasin za su jaye.
Ko yauwa. Mm. Mm.
To kaga wannan hakikatan dole yana buƙatar ya zamanto musulmi sun yi iltifati, musamman jagororin addini malamai suna buƙatar ana kallon rayuwarsu da kyau.
Mm. Haka. Mm. Haka.
Kuma kana ganin misali ko irin fina-finai haka da suke yi na al'adun mutane misali, za ka ga in har an sa malami a wani wuri cikin wani film misali, za ka ga role ɗin da abinan daur ɗin da yake yi a ciki kawai na yana zama ne kawai na amfani da mutane.
Haka. Mm. Mm. Haka. Mm. Eh, da yake takawa. Mm. Mm.
Misali ko su gwado shi baya aikin komi, yana mallakan mutane, yana ci ta hanyar su.
Mm. Mm. Haka.
Kaga wannan suna ƙoƙarin su nuna cewa to wannan jagororin addini ne ga yanda suke.
Ƙwarai kuwa a nuna cewa, ace waɗannan ƙwarai kuwa ace su cima zaune ne.
Kaga ba sai sun ce maka ba kawai addini makami ne wanda malamai suke amfani da shi.
Mm. Mm.
Ba sai sun gaya maka wannan ba.
Mm. Mm. Kai za ka ga idraki.
Kai kan kanka za ka isar.
Mm.
Yanzu irin fina-finan da suke yaɗawa ai suna da saƙon da suke son su isar da shi a cikin al'umma.
Ƙwarai kuwa ba, ai gafarta malam ba wani fim da za a tsara shi ba tare da ana nufin cewa a isar da wani saƙo ba.
Na'am. Yauwa. To kaga kuma mutane saƙon ma su ne suke istantajin shi.
Mm. Mm.
Su suke fahimtan shi. Ba sai an ce muku ba ya jama'a saƙon da muke so mu isar da shi a cikin wannan fim ɗin.
Mm.
Na'am, wasu suna wannan.
Mm. Mm.
Nace amma wanda ba su mafiya ba sai sun fito sun gaya ba misali ga hadafin mu.
Ina? Mm.
Amma shi wanda yake kallo zai zamanto ya ɗauki wannan natijan kuma ya gamsu da shi ba tare da an umarce shi ba.
Za a tsara shi ne yadda. Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Mun sun kai ga hadafinsu.
Ƙwarai kuwa.
To don haka suke ɗaukan dukkan wasu koyarwa na addini ko wasu zawahir na addini su yi amfani da su, kuma ya zamanto ta nan wurin sun buge musulunci.
Mm. Haka. Haka. Haka.
Kuma musulmi ya zamanto shi kan kanshi ya gamsu da shi bai ma san ya gamsu da shi ba.
Mm. Mm.
Ya tasirantu da shi bai ma san ya tasirantu da shi ba.
Haka.
To kaga duk wannan za mu iya ganin kenan sakamakon wasu sun ba da dama, kuma saboda rashin aiki da koyarwa na addinin musulunci, saboda manafi, kuma saboda manafi ɗin wasu misali, wanda kuma dukkan shi dai ba zai kasance ba alkhairi.
Mm. Haka. Mm. Mm. Haka. Mm.
Lazim ne ya zamanto musulmi hadafin shi ya zamanto Allah ne, kuma duk abin da zai yi zamanto a cikin maslahan musulunci ne.
Haka. Mm.
Kada ya zamanto a kan hisabin addinin musulunci.
Haka.
Zamanto addinin musulunci shine zai zamanto ya tahammulin dukkan wannan cutarwa ɗin ma'al asaf, kuma ya hana ci gaban addinin musulunci, kuma ya zamanto ya gadar da binnan aibi, ko kuma ya zamanto ya gadar da shubuha a cikin kwalan musulmi da ma wanda ba su shiga shi addinin musulunci ɗin ba.
Mm. Haka. Mm. Haka. Mm. Haka.
To kenan wannan yana da muhimmanci zamanto an kiyaye.
Ƙwarai da gaske.
To kamar janibin da muke magana ɓangaren tarihin addinin musulunci, in za mu koma mu wannan bahasin kan cewa misali tarihin musulunci yana ƙaryata wannan shubuha ɗin, yanda ya taso da shi da istidlali da mantiki da ilimi da hankali da kyawawan ɗabi'u wanda mun bayani janibinsu ga shi manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Haka. Mm. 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 Fahimtarwa. Mm.
Za ka ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suka shiga cikin wannan addini, kamar da Allah ta'ala ya sifanta su cewa wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ɗin nan, Lokacin Fathu Makka, wanda suka kwashe shekara nawa suna yaƙi da shi, amma a ƙarshe ya yafe musu bayan ya samu saitara a kansu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Haka. Haka.
To wannan kaga kenan ya nuna ya sa da yawa sun shiga musulunci saboda wannan mu'amala, saboda wannan ɗabi'a ɗin.
Haka. Haka. Ƙwarai.
Kaga kenan ina maganan a ce takobi ne ko saboda kaga yafewa ne da kuma kau da kai.
Mm. Gaskiya, gaskiya ina. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wanda ya nuna musu ni ba na zo ba ne saboda in mallake ku ba ko in kashe ku ko in ɗauki dukiyan ku, a'a.
Mm. Na sam, sam, sam.
Saboda tsiran ku ne.
Bai zo da datse-datsen kayuka ba.
Ka gani?
Mm.
To wannan yana nuna abin nan tarihin musulunci yana ƙara tabbatar da akasin abin da suke ƙoƙarin tabbatarwa.
Na'am.
Kamar yanzu in za mu koma ma wasu nassosi misali cikin addinin musulunci.
Haka.
Akwai kisan da ake badawa wani daga cikin wanda ya kasance kenan abin nan mushrikai ne a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda ya zo ya samu manzo yana ƙarshen wata itaciya kawai yana riƙe da takobi.
Na'am. Haka.
Sai yake ce manzo wane ne zai zamanto kenan ya kare ka, kamar cewa man yamna'uka minni.
Mm.
Sai manzo ya ce Allah.
Mm.
Sai Allah ta'ala zai hana. To da ya ga haiban manzo kuma ya ji wannan kalma ɗin sai zamanto takobin ya faɗi daga hannun shi, sai zamanto shi manzo ya riƙe wannan takobin.
Allah. Mm. To.
Kaga yake ce masa to kai wane ne zai hana ka daga gare ni a yanzu?
To. Yauwa, yanzu wa zai kuɓutar da kai?
Na'am. Sai yake cewa kun khairu akhiz. Cika zamanto hiyayyen wanda yake mai riƙewa.
Ya riƙe. Mm.
Sai manzo ya ce masa tashhadu an la ilaha illallah. Za ka shaida ba na bauta sai da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ni manzo ne.
Mm.
Sai bai karɓi wannan shawaran ba.
Mm.
Sai ƙala sai ce u'ahiduka ala alla uqatilak. Ya ce zan maka alƙawali guda ɗaya akan cewa ba zan yaƙe ka ba.
Mm.
Wala akunu ma'a qaumin yuqatilunak. Hakanan kuma ba zan kasance ba tare da mutanen da za su yaƙe ka ba. Kenan ni ba zan yaƙe ka kuma ba zan taimaka wani ya yaƙe ka ba.
Mm.
Kawai wannan. Fa khalla Rasulullah sallallahu alaihi wa sabilahu.
Sallallahu alaihi wa Mm.
Manzo Allah ya ƙyale shi.
Shikenan.
Ce ka taya ka. Ka kenan har shi mutumin da kanshi da ya koma wurin mutanen shi yake cewa ji'tukum min indi khairin nas.
Mm. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Kaga bai ce masa ba misali ko ka musulunta ko in sare wuyanka.
Ko in kar ka. Mm.
Kan mutum da ya zo ma zai kashe shi.
Mm.
To kaga wannan ɗaya daga cikin misalsalai ne wanda abubuwan da suka afku a cikin tarihin musulunci wanda suke ƙaryata wannan shubha na cewa an danƙara mutane addini ne saboda jin tsoron takobi ne suka musulunta.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai. Ƙwarai kuwa. Mm. Haka.
In ba mutane zaɓi ko su musulunta ko kuma suna ganin abin da za su zaɓa.
Mm. Bisa son su. Bisa gamsuwarsu.
Amma ba wai da ƙarfi ba, zamanto an danƙara masa da abu ne wanda yake danƙaruwa ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Sha'ani na aƙida da kuma tunani.
To ahsantum gafarta malam.
Assalamu alaikum. Lokaci ya yi ko?
Allah ya saka alkhairi. Eh, lokaci ya mana halin nasa.
To insha Allah.
Muna matuƙar godiya sosai.
Allah ya amfana da mu insha Allah.
Insha Allah, Allah ya saka alkhairi.
Hayyakumullah.
Masha Allah. To insha Allah 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, nan za mu dasa aya a wannan bahasi namu na yau. Insha Allah sai gobe idan Allah ta'ala ya kai mu. Yanzu haka za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Za mu buɗe layin waya idan mun dawo. Masu aiko da saƙonni kuma za su aiko ta hanyar WhatsApp. Ku kasance tare da mu insha Allah. To masha Allah, a gaida mawaƙa masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Insha Allah 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, yanzu haka layin waya na buɗe. Masu kira za su iya kira, haka nan masu aiko da saƙonni za su iya aikowa ta hanyar WhatsApp. Muna godiya sosai. Bari mu duba saƙonnin da kuka aiko mana. To gafarta malam, muna ɗauke da saƙonnin Malam Kabir Usman, shi sallama ya yi mana. Muna godiya sosai, muna masu cewa wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Insha Allah.
Sai Malam Sa'idu Boma Zaria yake cewa assalamu alaikum. Malam a gaida mini Sheikh Haruna Abdulsalam. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara wa manzon Allah daraja. Allah ta'ala ya ƙara ba wa jagora kariya. Labbaika ya Rasulallah. Naku a kullum Sa'idu Bilal Bomo Zaria.
Insha Allah.
To Malam Sa'idu muna godiya ƙwarai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Saka alheri.
Alwilaya TV muna muku fatan alkhairi. Muna taya ku murnar shigowar wannan wata mai albarka. Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya ƙara sanya mu cikin masoya Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan sako daga wanda lambarsa ta ƙare da 5555. To, assalamu alaikum Alwilaya TV, da fatan duk kuna lafiya. Wannan bahasi yana da matuƙar muhimmanci. Mun ji daɗinsa kuma muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi, ya sanya mu cikin masu gudun duniya. To muna godiya, ilahi amin. Muna godiya sosai Malama Fatima. Aha. Assalamu alaikum Alwilaya TV. Hakika abin da kuka taɓo yau wannan ɓangaren ya nuna rahamar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da kuma rahamar addininsa da al'ummar Annabi Muhammadu. Saboda haka 'yan uwa ya kamata mu ɗauki darasi ya zamanto mu zama rahama a kowane al'amari namu. To muna godiya sosai daga masoyin Manzon Allah. To muna gaida, mun gode ƙwarai masoyin Manzon Allah. Aha. Assalamu alaikum Alwilaya TV. A gaishe mana da Sheikh Haruna Abdulsalam. Muna godiya sosai, muna cewa Allah ya ji kan iyaye, Allah ta'ala ya albarkaci zuriya. Wannan bahasi ya yi kyau ƙwarai da gaske, kuma a ci gaba da ba da wannan gudumawa, muna tare da ku. Allah ya kasance tare da ku a duk inda kuke. To ilahi amin insha Allah.
Allah ya saka alkhairi.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Ibrahim Ahmad.
Insha
To mun gode sosai. Na'am. To ina jin kamar saƙonnin da muke ɗauke da su zuwa yanzu. In akwai waɗansu abubuwa gafarta malam muna iya
Na'am.
ƙarawa ko waɗansu kiraye-kiraye insha Allah.
Insha
Na'am gafarta malam.
Na'am kenan kaman yanda suke cewa musulunci ya yaɗu ne ta hanyar takobi.
Haka. Haka.
Sai mu ce masa fa innal islam innama intashara bil hubb wal aqida.
Na'am. Allahu akbar.
Musulunci ya yaɗu ne da so da kuma aqida. Wannan son da kuma aqida wanda ya girmama ɗan adam kuma ya karrama ɗan adam.
Haka. Ba da ƙarfi da yaji ba ne.
Sannan kuma ba da ƙarfi da yaji ba ne. Sannan kuma ya 'yantar da ɗan adam daga bautan wani Allah subhanahu wa ta'ala ba Allah ba.
Haka.
Sannan musulunci ya zo ne domin ya zamanto kenan ya warware matsalolin mutane. Musulunci yana itirafi da bukatun mutane.
Haka.
Kuma yana ganin cewa wazifan shi ne zamanto ya biya wannan bukatun, ya warware wannan bukatun.
Na'am.
Sannan kuma duk wani ƙunci wanda musulmi suke a cikin shi ko kuma mutane suke a cikin shi, musulunci ya zo ne don ya zamanto ya warware shi.
Na'am.
Kuma wannan shine za mu iya gani da yawa daga cikin koyarwa na shari'a na addinin musulunci. Za ka samu ɗauke wahala ne da kuma ɗauke ƙunci. Misali ko kadiyan da muka yi ishara kan shi game da yanda kafircin duniya yake bautan da mutane al'ummu daban-daban.
Haka.
Kuma tarihinsu ya haƙaƙar da haka.
Haka.
To za ga cewa misali su ne kuma suke zuwa kuma suna maganan cewa misali an haramta bauta.
Haka, haka.
Irin dai bautan da wanda tarihi ya tabbatar sun yi cikin mafi munin hali.
Haka. Haka.
Ɗaɗɗaura mutane, yanke musu gaɓoɓi, jefa su a cikin teku.
Subhanallah. Jan su a ƙasa.
Duk wani nau'i na wulaƙantar da ɗan adam sun yi.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu sai suka canza salo, kan cewa misali ba bauta, ba bauta irin wancan wanda suka yi. Amma sun zo da wani sabon usulubi shi ma na bauta.
Haka. Ƙwarai kuwa.
A cikin kenan tufan shi wanda suke misali sabbi. To amma misali in za mu dubi sha'anin bauta misali a musulunci, za mu iya ganin hallin da ya zo da shi, hal ne na abin nan zamanto ƙarar da shi zuwa ko da yaushe. Misali ya iske shi amma ya zo hiddo hanya na 'yantar da mutane.
Haka.
Hanyoyi da yawa daga cikin shari'o'in addinin musulunci sai ga suna maganan 'yantar da bauta, abin nan 'yantar da bawa.
Haka. Haka.
Kaga kenan warware matsalolin mutane ne da kuma 'yantar da su.
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ba wai misali ba a zo a mallake su ba, a danƙara musu aƙida ta yanda ko sun so ko ba su so misali.
Mm. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Haka.
Kamar yanzu mun dubi ƙadiyan shi abin nan Zaid bin Harisa, wanda lokacin ma ana ce masa Zaid bin Muhammad, wanda za ka samu saboda irin so da ya gani da kuma ingancin aƙida a wurin Manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma addini tsantsan shi wanda yake daidai da fitra.
Haka. Haka. Mm. Mm. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Tsantsa. Mm.
Ya ƙi yadda ya koma wa mutanen shi.
Ka gani an zo ga iyayen nasa ga komai.
An ba shi zaɓi kan cewa misali ga danginka nan kuma masu hali masu komai, amma bai yadda ba.
Ka je ka rayu a cikin 'yanci. Tunda nan ana ganin kamar bauta ne.
Na'am, amma bai yadda ba.
Ya ce a.
Kaga kenan shi ya riga ya aza hannu kan haƙiƙanin 'yanci.
Mm. Kuma ga shi manzon ne ya ba da wannan damar cewa su je su tattauna.
Manzo ya ba da wannan dama, eh, ka gani.
Su je su tattauna in ya yarda shi ya yarda ya bi su.
To ina maganan cewa misali an danƙara wa mutane ko an tilasta su.
Amma ya ce a. To ga wata malam ko kuma limami na huɗu Imam Sajjad alaihi salam, wanda daga cikin uslubin tabliginsa da ya yi a zamaninsa shine yadda ya riƙa sayan bayi ya karantar da su sai ya 'yanta su.
Sajada. Na'am. Ahsantum. Ƙwarai sosai a'imma alaihimus salam sun yi istifada da wannan janibin har ya kai ma okay, akwai kira.
Kaga ba alaihi Ahsantum, ahsantum ga wata malam. Eh na'am, na'am, Malam Muhammad Gwani barka da zuwa. Assalamu alaikum. Malam Muhammad Gwani barka da hawa. Yana jin mu? To da alama dai Malam Muhammad Gwani bai ji mu ba. Mm. To na'am, na'am gafarta malam.
Na'am.
Kuna magana. Eh.
Kaga kenan misali su a'imma alaihimus salam hakikatan sun istifada da wannan janibin ƙwaran gaske.
Mm. Mm.
Kuma sun nuna addinin musulunci addini ne na wanda ya daidaita tsakanin dukkan 'yan adam.
Mm.
Kuma ya ɗauke su ya ba da miyari guda kan cewa inna akramakum indallah atqakum.
Mm. Atqakum. Allahu akbar. Ba ruwansu da wannan.
Kawai kamala ce na kyawun sifofi shine kawai zai maida ka wani abu.
Mm. Allahu akbar. Mm. Allahu akbar.
Don kana cikin sha'ab kaza ko kana cikin ƙabila kaza, duk wannan ba nan maganan take ba.
Mm. Sam. Allahu akbar.
To shi yasa sun kasance sukan zama ma tare da wanda ake ganin bayi ne idan sun gayyace su, sukan zama tare da su.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Sannan kuma kamar misalin da kuke ba da Imam Zainul Abidin, hakan ya faru da shi Imam Hussein alaihi salam, kan cewa ya wuce wasu bayi suna cin abinci,
Mm. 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 Alaihi wassalam. Na'am.
suka gayyace shi. Ya zo ya zauna tare da su, ya ce amma ba zai ci ba saboda su an haramta musu cin abin da yake irin wannan abin nan sadaka.
Sadaka.
Ya ce amma to su kuma suna gayyatan su rana kaza su zo.
Allahu akbar.
Wanda ya nuna kenan su ba su ganin cewa kansu wata duk da mustawan da suke da shi na makamin imamanci, amma ba su ganin cewa sun bambanta da mutane.
Eh. Mm.
Suna kimanta mutane, suna kimanta mutane.
Allahu akbar.
Kuma haka wannan Imam kusan Imam Hussein akwai cikin tarihin shi akwai wannan abin nan.
Wannan imami ne ya haka? Mm. Allahu Allahu akbar.
Imam Zainul Abidin shi ma akwai wannan.
Allahu akbar. Su sa wannan malam su sa maƙudan kuɗi su siyo bayi don su zo su 'yanta su.
Na'am, don su 'yantar da su kuma su zawwada su da ma'arif na addinin musulunci wanda za su kasance kenan nan gaba masu kira zuwa ga addinin musulunci.
Haka ba. Na'am. Allahu akbar. Mm. Allahu akbar.
Shi yasa amma wasu sun aibata musu kan cewa to me yasa iyayen wasu suna aibata ma 'yan Shi'a, cewa me yasa iyayen a'imma daga cikin bayi ne misali.
Mm. Ba su san sirrin ba.
Ba su san sirrin ba.
Mm.
To kaga wannan yana nuna kenan musulunci gaba ɗaya ya zo ne domin ya zamanto ya warware mutane, ya sauƙaƙa ma mutane al'amura, kuma ya daidaita tsakanin mutane ba yanda za a zamanto wani dole ya zamanto yana ƙarƙashin wani ko ya yi ta'ammalin duk wani nau'i na wulaƙanci da ƙasƙanci.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Kuma wani lokaci ma la'asafa ce ma ga sunan addini.
Mm.
To shi za ka samu bayanai daban-daban na ma'asumai game da wannan sha'anin abin da ya shahi girmama wanda suka kasance kenan wanda ba su da shi, misali talakawa.
Na'am. Haka. Mm.
Wani misali ma'aunin shi a yau misali zamanto ya mutum yana da shi, yana da hali, irin shigar da ya yi ko irin motar da yake hawa ko irin gidan da yake zaune, abin da ya kamata shine mi'iyarin shi wurin mu'amala da mutane da kuma kusantansu.
Haka. Mm. Mm. Haka. Mm. Subhanallah. Subhanallah.
Amma In har ya zamanto mutum talaka ne, kuma me yake ɗauke da shi na imani da ma'anawiyat da ma'arifa da ulum, duk ba a damu da shi ba.
Duk a banza. Wal iyadu billah.
Misali, cikin wannan bayani na Imam Ali ya zo a cikin hadisi cikin littafin Man La Yahduru al-Faqih, cikin mujalladi na 4, shahi na 13, hadisi na 4968.
Alaihi salam. Na'am. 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 Na'am.
Hakan ya zo a cikin Amalikin Saduq daga Imam Ali alayhi salam, yana cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ala man istakhaffa bi faqirin muslimin faqad istakhaffa bi haqqillah.
Allahu akbar.
Duk wanda ya yi sako-sako da haƙƙin wani musulmi saboda yana talaka, to hakika ya yi sako-sako da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. La ilaha illallah.
Wallahu yastakhiffu bihi yawmal qiyamah.
La ilaha illallah.
Ran ƙiyama kuma shi ma sai Allah ta'ala ya wulaƙanta shi. Illa an ya tuba.
Allahu akbar.
Sai dai in ya tuba. Bayan da
Wato don mutum ya ga wani a cikin wani irin yanayi na talauci, to bai da haƙƙin
Na'am. Na'am. Baka da haƙƙin ka wulaƙanta shi.
Ko ya wulaƙanta shi ko kuma ka ɗauke shi cewa irin dai ba kowa ba ne.
Na'am, shi ba kowa ba ne. Na'am. To irin mu'amalar da ba za ka taɓa gani ba a cikin tare da masumai. Asiran su cike yake da wannan kan cewa sukan zama da wanda suke talakawa ne, ba su da galihu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sun yi son ma su zauna da su fiye da su zauna da wanda suke mawadata.
Allahu akbar.
Kamar kuma abin da kuka ishara.
Ƙwarai kuwa.
To ka gani.
Wato wannan ba ƙaramin darasi ba ne. Ba ƙaramin darasi ba ne.
Sosan gaske. Na'am. Sannan yake cewa wa qala sallallahu alaihi wa alihi man akrama faqiran musliman laqiya Allah azza wa jalla yawm al-qiyama wa huwa anhu radin.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar.
Duk wanda ya karrama wani talaka musulmi zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala kiyama, Allah ta'ala ya yarda da shi.
Na'am.
Irin wannan mustawan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba waɗanda ake ganin ba kowa ba ne.
Allahu akbar.
Sakamakon girmama su ka samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Sakamakon wulaƙanta su ka haɗu da hushin Allah ta'ala.
Ƙwarai kuwa.
To amma yau ma'al asaf zai kasance kamar mai yarin mu'amala da mutane don akan asasin madiyat ne.
Ƙwarai kuwa.
To kaga shi misali addinin da ya ɗoru akan irin wannan koyarwa ɗin, bayan da zai zamanto ya zamanto a ce wai da ƙarhi ne ya asasa.
Ina, ina.
Yanzu duk wanda ya ji irin wannan mantikin, irin wannan tunanin cikin koyarwa na addinin musulunci, zai ji yana shauƙin shi.
Haka. Sosai kuwa, sosai kuwa.
To amma su misali ɓangaren waɗanda suke wajjaha wannan shubha zuwa ga addinin musulunci, su kuma ne aka gani suna aiki aka san wannan aikin.
Na'am.
Sawa a mustawan su shugabanni ne misali, talakawansu ba kowa ba ne.
Haka.
Ba su da wani muhimmanci a wurinsu. Don misali a kashe mutum talaka ne shi ba bai da wani, kamar an kashe banza.
Haka. Ga wata malam. Muna tare da Malam Muhammad Gwani Mambila.
Na'am, okay.
Insha Allah, Malam Muhammad Gwani, barka da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Gwani ya tare da mu?
Haruna.
To assalamu alaikum. Malam Gwani, ya lamura? Muryar tana yayyankewa, ba a jin maganar sosai. Muryar tana yayyankewa, ba a fahimtar maganar sosai.
Na'am.
Insha Allah kuma muna ba wa dukkan masu bugo waya haƙuri saboda matsalar network da aka samu yau. Insha Allah su ƙara haƙuri, su ƙara nema dai ko zai yiwu a dace ɗin. Amma dai akwai matsalar network. Na'am, wa ke bisa layi yanzu?
Sunana
Wa ke magana?
Kuna ji na ba kuna jin ku
To muryar dai tana yayyankewa.
Ok, amma yanzu kuna ji?
Ba a gane me ake cewa. Ko za a sake bugowa? Na'am, wa ke bisa layi yanzu?
Wallahi ta ba Allah.
Lalle ba a ganewa. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara zumunci. Yau network ɗin yana da matsala sosai gaskiya. Na'am, gafarta malam.
Na'am. Kenan in za mu duba su janibin waɗanda Okay.
Eh, ga wani bawan Allah. Na'am, wa ke bisa layi?
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alamin ne da Malam Ahmad, kana ji na?
Yauwa, gafarta malam, wa ke magana?
Ko haka ina season ne malam.
Eh, har yanzu tana season.
Hello?
Eh, har yanzu tana yankewa.
Okay, to
Amma dai bismillah.
ina so nemi waje ne in tsaya.
To bismillah, yi magana mu ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Network din wallahi ba da kyau. Ko ci gaba da bayani in kuna jina.
Bismillah.
Na'am.
Bismillah. Na'am. Na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum. Wane?
Daga Katsina, daga Katsina.
To Malam Sahalu daga Katsina. Barka da zuwa. Ya lamura, ya ƙoƙari? To yau dai ga dukkan alamu layi ya mana tutsu. Na'am. Na'am, gafarta malam.
Kenan kamar yadda muka ishara kan cewa su waɗanda suke wajaha wannan shubha zuwa ga musulunci, za ka samu ɓangaren abin da ya samu janibinsu ba aka ma haɗa ɗabi'un musulunci da ɗabi'unsu.
Haka. Haka.
Kamar sha'anin misali kula da talakawa da marasa galihu da kuma kiyaye haƙƙinsu da kuma nuna cewa misali wanda ya fi kowa tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya fi kowa.
Haka. Haka. Shi ne martaba, yafi martaba.
Na'am.
Na'am, gafarta malam, bari mu ga ko wannan waya za ta shigo. Na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmad Muhammadu Gwani ne kake daga Mambila.
To Malam Muhammad Gwani, barka da warhaka, ya mutanen Mambila?
Alhamdulillah, ya ce Allah nake nufi wallahi ya ba da hankali sai da Allah kara ƙoƙari wallahi ana gamsa sosai mutane yanzu a dalilin zuwan ku Allah ya sa mutane yawa sun fara yin karatu, dole kowa ya natsu ya yi karatu wallahi. Da yawa sun ce gwara mutum ya shiga fa ya karatu ba wai za ta fa yana sauraron wa an abubuwan nan na da din wallahi akwai matsala waje da yawa wallahi matasa suna ganewa yanzu wallahi a wajen mu nan da yawa wallahi.
Muna godiya,
Insha Allah.
Yanzu ka duba abin nan inda za ka duba matsalolin da muke da su, akwai wani abin nan bawan Allah na Abdullahi ibn Abdurrazzaq ibn Hammam.
ya yi kyau, alhamdulillah.
Ka duba fa ba ya ka wajen sa, amma saboda ya yabi annabi da gidan annabi yanzu wallahi yadda za ka samu sunansa ma ka rubuta irin littattafan nan, saboda fa wai ya girma annabi ya ce kuma an kwari annabi a bayansa shi ne kawai yanzu an rufe shi ma ba a Buhari ya yi karatu a ƙarƙashin sa. To irin wannan tarkacin fa shi ne yanzu in ka ce za ka ɗaga annabi da gidan annabi da shi kenan wallahi ka zama abun farauta kawai. Allah ku dage, Allah rufa wannan asiri, amma wallahi akwai matsala addini na wallahi ya Muhammad, akwai damuwa wallahi. Mutane ran da aka je lahira ana jayayya da annabi a gaban Allah, wallahi mutane za su ji kunya wallahi tallahi.
Masha Allah.
Allah na ga maka
To Allah sa a gyara
Allah ya sa.
wanda zai ce za ka je kai kana jayayya da shi akan annabi ga mutum wai da tada hankali bai mutane kan asiri.
kafin a je insha Allah. Allah ta'ala ya ba da ikon gyarawa kafin a je insha Allah.
Allah kare mu ya Allah, Allah kare mu insha Allah.
To masha Allah, muna godiya Malam Muhammad Gwani. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ƙara zumunci. Mun gode ƙwarai insha Allah.
Insha Allah.
Na'am, gafarta malam.
Na'am.
Ba da sauran minti 2 haka.
Na'am. Kenan in ka duba misali janibin su waɗanda suke tarihin wannan shubha kuma suke ƙoƙarin su tuhumi addinin musulunci da cewa ta hanyar takobi ne musulunci ya ci gaba.
Haka.
Za ga ɓangaren su in abin ka kimanta ko ka ƙiyasta sifofin addinin musulunci na kamala wanda ya girmama ɗan adam da shi kuma ya mutunta shi kuma ya ba shi 'yanci na tunani da kuma 'yanci na rayuwa ya kuma kiyaye masa haƙoƙin shi.
Haka. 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 Na'am.
Bayan da za a zamanto kenan ya yi daidai nasu da nasu.
Na'am. Na'am. Afwan malam.
Na'am.
Na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Yau ina kwana ina yini?
An wuni lafiya, ya lamura, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Ina muku fatan alkhairi.
To to masha Allah, muna godiya sosai.
Insha Allah.
Eh, Abdullahi daga nan Daura.
To Malam Abdullahi, ya ƙoƙari?
Eh, alhamdulillah ina wa malamai fatan alkhairi.
To malam na ji ƙwarai.
Insha Allah. Allah ya saka alkhairi.
Eh, mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Insha Allah.
Ilahi amin insha Allah. Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Mun gode sosai insha Allah. Na'am. To.
Na'am, kenan bayan da za a yi zamanto kenan ka ƙiyasta ɗabi'un addinin musulunci da kuma su yanayin da suke tayar da tsarinsu.
Haka.
Za ka iya ganin janibin abin da ya shahi girmama mutane da kuma darjanta mutane akan asasin su madda ne, ba don in mutum baya da kawai shi ba kowa ba ne.
Haka.
Suna iddi'ayin cewa suna kiyaye haƙoƙin ɗan adam, amma in ka duba irin da koyarwar addinin Musulunci ba ka ma haɗawa.
Sosai. Sosai. Sosai kuwa, saboda su suka zo da jari hujja.
Kuma to ka gani, ta yanda kenan zai zamanto kenan akwai fasila tsakanin mutane. Indai duk wanda ya yi mallakan arziki shi da shi ake yi, wanda kuma dama baya da shi to sai dai ya ci gaba cikin wannan talaucin.
Ƙwarai kuwa. Aha.
To kaga bayan da za su yi zamanto sun iya gamsuwa, ya zamanto Musulunci ya zo da irin wannan daidaicin. Saboda haka za su yi ƙoƙarin duk yanda za su yi su ɓata sunan Musulunci, ya zamanto sun jingina Musulunci abin da yake ba shi ne ba, Musulunci kan kanshi bai yarda da shi ba, don ya zamanto sun iya kai zuwa ga mummunan hadafin nasu.
Haka.
To amma musulmi ya kamata ya zamanto su sun koma ma addininsu, kuma ya zamanto sun yi muraja'an wannan koyarwa na addininsu, kuma su yi ƙoƙari su ɗabbaƙa shi a cikin rayuwa, a cikin dukkan jawanib na rayuwarsu.
Sosai. Haka.
Wannan shi zai ƙara bayyano da martaban addinin Musulunci, kuma ya nuna irin darajar Manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma kiman abin da ya zo da shi.
Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Kuma wannan shi ne zamanto kenan ya taushe duk wata hanya wadda za ta kasance kenan kafa na shigan maƙiyi ta wannan ɓangaren, ya zamanto ya ɓata addinin Musulunci.
Haka. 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 To ahsantum, gafarta malam.
Assalamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah, Allah ta'ala ya amfane mu insha Allah.
Lokaci ya mana halin nasa. Insha Allah. Allah saka alkhairi. Allah ta'ala ƙara zumunci.
Insha Allah. Ilahi amin.
Masha Allah. To insha Allah 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, wannan shi kawo mu ƙarshen wannan zama namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ta'ala kai mu a irin wannan lokaci. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.